Littafin Bulugul Marami, wallafa shehun malami Alhafiz Ahmad bin Ali bin Hajar al-Asqalani. Idan yan uwata suna tare da ni, har yanzu muna cikin kitabus sala, muna cikin babun jama'atu wal imama, inda muka tsaya akan magana akan, jazakumullahu khairan, muka tsaya akan magana akan limancin mata. Muka ce insha Allah idan mun dawo za mu karkare inda muka karanta hadisin Imam Ibn Majah, wanda hadisi ne mai tsaho. Imam Ibn Hajar ibn tsuro mana shi, ya ce wa Ibn Majah min hadisi Jabir radiyallahu anhu: wala taqummanna imra'atu rajulan, kada wata mace ta yi wa wani namiji limanci, wala a'rabiyyun muhajira, kada kuma mutumin ƙauye ya yi limanci ga wanda yake muhajir ne, wala fajirun mu'mina, kada kuma mutumin banza ya limanci wanda yake mutumin kirki ne. Imam Ibn Hajar ya ce isnaduhu wahin, mun yi bayanin rashin ingancinsa, hadisin ta kowace fuska ba zai iya sha ba. To tattaunawa akan limancin mace abu ne wato ainihin a wannan lokaci mai matuƙar muhimmanci, ba don komai ba sai yadda arna kafurai suka yi tasiri akan musulmi ɗaiɗaikunmu da kuma wato ainihin al'ummar a dunkule, har wannan tasirin ma ya tsallako daga kan awamun nas ya zo kan malamai. Shine su turawa abinda suke ƙoƙarin tabbatarwa shine daidaito tsakanin maza da mata, da mace da namiji ɗaya suke, a daina bambanta su a cikin komai. Suna shigowa cikin wannan ne ta cikin riga ta human rights, don yanzu a duniya ka iya cewa daga cikin allolin da ake bautawa akwai human rights. A wajen kare 'yancin ɗan adam za a iya saba wa dokar Allah a karya ta, amma ce ba daidai ba ce, Allah bai iya ba, ba don komai ba saboda ana so a tabbatar da 'yancin ɗan adam. To duk lokacin da kuwa ka ajiye dokar Allah don yi wa wani abu da'a, to ya zama wannan abin yanzu kake bauta. Shi isa Allah ya kira wasu da cewa suna bautar son zuciyarsu. Allah ya ce a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, yanzu ban ga wanda ya riƙe abun bautarsa shine son zuciyarsa ba. Dan me? Saboda yana ajiye dokar Allah dan son zuciyarsa, sai ya zamana kamar yana bauta wa wannan son zuciyar. To ka iya cewa daga cikin ababen bauta a wannan zamanin akwai magana ta 'yancin ɗan adam. A cikin wannan 'yancin ɗan adam ɗin ne ake ganin dole mace da namiji su yi enjoying 'yanci iri ɗaya. A wajen sai sun yi enjoying, sun wato ci gajiyar 'yanci iri ɗaya ne ike tilasta musu su daidaita mace da namiji. A gefe guda kuma masu aƙida ta feminism su ma suna ta hankoro a cikin gidajen rediyoyinmu, a kafafen aya sunan talabijin ne, a social media ne, a littattafai ne, har novels ana rubutawa, wanda manufar shine a tabbatar da feminism, daidaito tsakanin maza da mata. To wannan matsawar matsa kora daga gurin arna, matsa kora daga wajen 'yan bokon da ba su fuskanci addininsu ba, sai yake sa mutane suke jin cewa wayewa shine ka ɗauka da kai da mace ɗaya kuke. Ita ma macen ta waye ta zama wayayya shine ta yarda ita da namiji ɗaya suke. Ina jin an gane. Sai ya zama na wanda ike ɗaukan mace matsayinta daban, namiji matsayinsa daban, kowanne yana ɗora shi a matsayin da addini ya ajiye shi, sai ake masa kallon irin wannan conservative ne, mutum ne da bai waye ba, primitive somebody ne, wani mutum ne ɗan ƙauye mai rayuwa irin ta shekara 1000 da ta wuce, wato irin rayuwar annabi kenan da sahabbansa. Mutum ne wanda yake fundamentalist, extremist ne, mai tsananin riko da addini ne. To wannan abun Ya jawo sai ya zama musulmi suna tsoro ma su fito su bayyana cewa ba mace daurinta daban, namiji ma daurinsa daban, saboda kar a liƙa mar tambari na fundamentalist, kar a kira shi extremist, saboda an nuna wa musulmi cewa shi fa extremist, fundamentalist shine wanda zai iya yin kisa saboda addininsa. Shi kuma kisa saboda addininka wannan ai religious intolerance ne. Shi kuma religious intolerance shi kuma rashin wayewa ne da rashin fahimtar addini. Kana 21st century amma ba ka iya tolerating addinin wani, ka yadda shi ma addini yake, ka yadda shi ma zai iya mutuwa ya shiga aljanna, ka yadda cewa addininsa daidai ne, ba ka da wannan fahimtar, to har yanzu baka waye. To a wannan ne sai abin ya zama har ma malamai abin ya shafe su. Wani malamin yana sane, wani kuma bai sani ba. Sai ka ji yana maganganu a karatunsa da gurin wa'azinsa, za a kai tsaye abin da wannan abin yake tabbatarwa shine daidaito tsakanin maza da mata. Wani ya sani, wani bai sani ba. Ina jin an gane. To a nan ne sai aka samu malaman da ma suke jazawa mata sa iya yin limanci, sa iya yin shugabanci. Bal a ƙasar nan, a ɗaya daga cikin garuruwan arewa, wani malami ya huɗuba ya koro hadisai da annabi yake hana mace ta yi shugabanci. Bayan ya gama koro hadisan amma sai ya ce, to amma mu yanzu demokuraɗiyya muke yi, saboda haka ya halatta ki je ki yi takara a zaɓe ki ko ki zaɓa ko kaza ko kaza. Don Allah akramaka Allah, wannan mumbarin da kake kai mumbari ne na kare demokuraɗiyya ko mumbari ne na kare addinin Allah? Mumbari ne na kare aƙidar demokuraɗiyya ko mumbari ne na kare aƙidar musulunci? Dan yanzu mu demokuraɗiyya muke yi, sai kuma ya zama na mun ajiye addininmu mun ɗauki demokuraɗiyya kenan, mun fita kenan daga addinin namu, yanzu mun zama 'yan demokuraɗiyya. To wannan ne yasa lalle akwai buƙatar a yi bayani akan wannan gaba ɗin. Kuma abin yana da alaƙa, shugabancin mace da limancin mace yana da alaƙa, don shi ma limanci wato ainihin shugabanci ne. Ɗaya daga cikin malamai da suka yi wa Bulugul Marami sharhi ya ce wannan hadisin da muka karanta da ya inganta za mu fahimci cewa la tasiqu imamatul mar'ati lirrajul, bai halatta ba mace ta yi limanci wa namiji. Falaisat min ahlil imama, ita mace ba ta cikin waɗanda suke yin limanci. Wa yakadu yun'aqadu ijma'u, kai sai da aka kusan ma a ƙulla ijma'i ala adami sihhati imamatil mar'ati lirrajul, sai da aka kusa a yi ijma'i cewa mace ba ta limanci wa namiji. Sai ce wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam, wannan ku saboda faɗin annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, annabi ya ce wala yuflihu qaumun wallau amrahum ra'atun, babu waɗansu mutane da za su kuɓuta su yi nasara a cikin lamarinsu matuƙar sun shugabantar da mace, ita ce shugabarsu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yake nuna ma wani yanzu ya zo yana ƙoƙarin ba wa mace dama ta yi takara a zaɓe ta, ai kaza ai kaza, ya kauce wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba za a yi masa ɗa'a ba don kan ransa ya ɓaci ko kuma don tsoron turawa. Sannan kuma wannan yana nuna ma wautar mutum da rashin fahimtar addini. Shi fa Allah ya yi halitta ne mace da namiji, ya turo mana da annabi, shar'anta mana musulunci shine addini, sai ya tsara dauri, kowa ya bashi aikinsa tsakanin mace da namiji. Za ka ga duk wanda ya yi ƙoƙarin tsallakawa cikin aikin ɗan uwansa, za ga ba zai iya ba, kuma zai jawo wa kansa wahala da tashin hankali. Yanzu misali, mataye da aka wato ainihin rikita su, aka nuna musu lallai ki fito ki yi boko, ki je ki aikin gwamnati. Za ka ga matayen da suna da aure suna hayayyafa, Kuma suna aikin gwamnati, za ga ba su da nutsuwa da kwanciyar hankali kamar matar da take gida, cikakkiyar matar aure ce, ba ta fita aiki. Kasan saboda me? Saboda waccan ta gayyato aikin gwamnati wanda neman kuɗi ne, aikin namiji ne. Namiji shari'a ta ɗora wa ya je ya nemo kuɗi ya kula da ke lokacin kina yarsa, ya kula da ke lokacin kina matarsa, ya kula da ke lokacin kina uwarsa. Shi aka ɗora wa wannan aikin, sai kika gayyato kika ɗora wa kanki. Sannan ga naki aikin na haihuwa da rainon 'ya'ya a gida da kula da dukiyarsa da gidansa, in baya nan kika haɗa wa kanki, to dole abin ya miki yawa. Kamar shi namijin ne ya ce a shi wato ainihin ya haifi 'ya'ya, ga 'ya'yansa nan ƙanana, sai ya kori matarsa ya ce shi zai raini 'ya'yan, ya musu wanka, ya musu girki, ya musu kaza, kuma ya fita ya je ya yi aiki ya nemo kuɗi. Za a ga shi ma ba zai yiwu ba, a ruɗe iki. To su kuma maza da ike sun fi wayo, ba sa gayyato kansa aikin da ba nasu ba. Ko guduwa kika yi kika bar masa 'ya'ya, sai ya sauri ya auro wata ta kula da 'ya'yan. Kai kafin ya auro wata ma zai ɗauki 'ya'yan ya je ya kai wa yarsa ko ƙanwarsa ko mahaifiyarsa a riƙe masa. Ina jin an gane. Amma ku sai aka ruɗa ku, sai ake sa kuna gayyato wa kanku aikin da na maza ne, kuna ƙara wa kanku, bayan kuma ba wanda ya zo ya riƙe muku naku aiki. To Allah ya ba wa kowa aikinsa, ya ba wa mata aikinsu, ya ba wa maza aikinsu. Idan ka fahimci wannan, za ga ashe ba wai ƙoƙarin tauye matan ba ne, ba ƙoƙarin nuna ba wasu ba ne, ba ƙoƙarin a'a kore darajarsu ba ne, a'a ƙoƙarin yaro tsaya matsayinka ne, kada zancen 'yan duniya ya ruɗe ka. Ina jin an gane. To wannan a'a a taƙaice kenan cewa mace ba ta wato ainihin yi wa maza limanci. Amma idan kana son cikakken zance da fashin baki, shine abin da yanzu za mu karanta a gurguje daga Imam Ibn Hazmin Az-Zahiri daga cikin Al-Muhalla fi Sharh al-Mujalla bil Hujaj wal Athar, a cikin Kitabus Sala, mas'ala ta 491, yake cewa wa salatul mar'ati bin nisa'i ja'iza. Ice mace ta yi wa ‘'yan uwanta mata limanci, wannan ya halatta. Mace ya halatta ta yi wa ‘'yan uwanta mata limanci. Ya ce wala ya juzu an ta ummar rijala, amma bai halatta ba ta yi wa maza limanci. Ya ce wa huwa qawlu Abi Hanifa. Ice wannan maganar da na faɗa shine abin da Imamu Abu Hanifa ya faɗa, sayyidul fuqaha. Ice wa Shafi'i, kuma shine dai zancen Imamu Shafi'i. Sai ya ce illa anna Aba Hanifata kariha zalika, sai dai shi Abu Hanifa yana cewa mace ta yi wa maza limanci wannan wato ainihin bai halatta ba. Wa ajaza zalika, ya halatta kuma ta yi wa mata limanci. Ice a ya halatta ta yi wa mata ‘yan uwanta limanci, amma bai halatta ta yi wa maza ba. Shi kuwa Imamu Shafi'i sai ice, duk wannan Imam a Ibn Hazmin ne yake faɗa, ice bal hiya sunna. Shi kuwa Imamu Shafi'i sai ce kai, ta yi wa ‘yan uwanta mata limanci ma shine sunna. Kaga kenan waye ya fi ƙarfafa cewa ta yi wa ‘yan uwanta mata limanci? Imamu Shafi'i. Dan shi yana ganin sunna ne, amma Imamu Abu Hanifa yana ganin kawai ja'iz ne, za ta iya yi. Wa mana'a Malikun min zalik, amma Imamu Malik, kamar yadda magana tana cikin Mudawwana, ice ba a mace ba ba ta limanci, ba za ta yi wa maza ba, ba za ta yi wa kuma mata ba. Allah ya sa yanzu an fara gano saɓani. Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i za ta yi wa maza amma za ta yi wa mata, ba za ta yi wa maza ba. Imamu Malik kwata-kwata ba za ta yi ba. Qala Aliyun, za a gani a cikin Muhalla in kana karatu sai ka ji an ce qala Aliyun. Ina ganin wani yana tambaya wai waye Aliyun nan ne na cikin Muhalla? To Imamu Ibn Hazm shine dai. Qala Aliyun, ay qala Ibn Hazm, sai ya ce amma man'uhunna min imamatin rijali, dangane da hana mata su yi wa maza limanci, ya ce fali anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, akhbara ya ba da labari annal mar'ata taqta'u salatar rajul. Annabi ya faɗa a hadisi Abinda Imam Muslim ya yi ruwaya, annabi ya ce mace, mun karanta hadisin da in ta wuce ta gaban namiji yana sallah to tana lalata masa sallah. To ta yaya wannan hadisin zai zama dalili na hana mace ta yi limanci? Imam Ibn Hazm ya ce wa anna mawqifaha fi salati khalfar rijal. Dalili na biyu shine ita mace duk sanda za ta yi sallah ba a jam'i, gurin tsayuwarta shine bayan maza wanda suke mamu, wal Imamu da kuma bayan liman. La budda lahu wal Imamu la budda lahu min at-taqaddumi amama al-ma'mumin. Ice to shi kuwa liman din zai limanci dole ya fito ya zo yana gaban wa'anda yake limanta. Kun san Imam Ibn Hazm yana cikin wanda suke da ra'ayin ka sake ka je gaban liman kai sallah baka da sallah. Saboda haka liman shi yake zuwa gaba, wanda za su bi shi sallah suna ina? Bayansa. Ice to ita mace in ta zo gabanka kana sallah ta ɓata ma sallah na ɗaya. Sannan abu na biyu, ita hadisai kamar yadda za mu karanta da ku ya ce mace fa a bayan maza take, maza mamun su kuma suna bayan liman. To ita da gurin tsayuwarta baya ne, me ya kawo ta gaba? Idan kuwa kace za ta yi limanci, to fa shi liman dole ya zo gaban mamu. To yanzu kana cewa ta zo gaban mamu ne, ta baro inda shari'a ta ajiye ta a baya? Ina jin an gane. Yawo. Imam Ibn Hazmin ya ce au min al-wuqufi ay yasari al-ma'mumi idza lam yakun ma'ahu ghayruhu. Ice ko kuma shi liman dole a gaba yake tsayawa, ko kuma yana gefen wanda yake limanta lokacin da su biyu suke sallah. Haka ne ko ba haka ba? To a nan gurin yake tsayawa. Ice falau taqaddamatil mar'atu, ice da a ce mace za ta wuce amamar rajuli gaban namiji, ice laqata'at salatu, to da ta lalata masa sallah. Tana wucewa gaban ka ta lalata masa sallah, to ta ya za a yi sallar kenan? Kana yin takbiratul ihram sallar ta lalace, ka kuma yi ta kuma lalacewa, to ya za a yi sallar kenan? Wa salataha, ice kai ba ma sallar sa ba, hatta ta ma ta lalata ta. Saboda ne? Saboda ta baro inda a nan take tsayuwa ta yi sallah, ta taho gaba. Ina jin an gane. Ice wa kadhalika law sallat ila janbihi, kamar haka ne da za ta yi sallah a gefen namiji, li a'a ya ce li ta'addiha al-makan alladhi umirat bihi, saboda ta bar gurin da aka yi mata umarni ta tsaya a cikin sallah shine bayan maza. Yace faqad sallat bi khilafi ma umirat, ta yi sallah sabanin yadda aka ce ta yi sallah. Kuma dama Imam Ibn Hazm yana matsawa kan cewa kana yin ibada bayan da aka ce ka yi ba, baka da sallah, baka da ita. Kuma wannan shine abin da Ahlus sunna suka tafi akai. Allah baya karɓar wata ibada sai ta haɗa abu biyu, ayi dan Allah kuma yanda annabi ya koyar. Ice to idan tai haka ta saba yanda aka ce ta yi sallah. Ice wa amma imamatu hannisa'a, amma limancin ta dangane da mata, ice fa innal mar'ata la taqta'u salatal mar'ati idza sallat amamaha aw ila janbiha. Ice wannan ya halatta saboda ita mace ba ta lalata sallar mace dan ta yi sallah dan ta zo gabanta ko kuma ta yi sallah a gefenta. Ice walam ya'ti bil man'i min zalika qur'anun wala sunna. Ice babu kuma hadisi ko kuma wata aya da ta hana mace ta yi wa ‘yan uwanta mata limanci. Yace wa huwa fi'lu khairin. Yace kai mace ma fa ta yi wa ‘yan uwanta mata limanci, ai limanci aikin alkhairi ne. Yace wa qad qala ta'ala, shi ko Allah madaukakin sarki yana cewa wa fa'alul khaira a cikin suratul Hajj. Allah ya ce ku dinga aikata alkhairi, to duk abin da alkhairi ne ka je ka aikata. Yace wa huwa ta'awunun 'alal birri wat taqwa. Yace sannan kuma ta yi limancin ma taimakekeniya ne akan da'a ga Allah. Yace wa kadhalika in adhana wa aqamna fa huwa hasanun lima zakarna. Yace kai idan suka zo sallar ma suka yi kiran sallah isu isu suka yi iqama, ya ce wannan abu ne mai kyau saboda a hadisai da muka Yi ruwaya sai ya fara kwararo hadisai, ya ce qala haddathana Muhammad bin Sa'id bin Nabat, ya koro hadisi da sanadinsa har kan Aisha radiyallahu anha, ko kuma kan wata tabi'a da ake ce da ita Raiqat al-Hanafiyya, tace anna Aishata Ummul mu'minina ammatuhunna fil farida, tace Aisha uwar mu'mini ta yi musulmanci a sallar farilla. Yace dalili na farko kenan inji Imam Ibn Hazm, ga Aisha ta yi limanci. Ya ƙara biyu wato ainihin baya da wani hadisi wanda a malaminsa a hadisin shine Yunus bin Abdullahi, ya ce haddasana Ahmad bin Abdullahi bin Abdurrahim, ya koro hadisi shi ma har zuwa kan wato ainihin Tamimata binti Salama an Aisha ta Ummul mu'minina annaha ammatin nisaa fi salatil maghrib, cewa Aisha ta yi wa mata limanci a sallar magriba, faqamat wasatuhunna wa jaharat bil qira'ati, sai ta tsaya a tsakiyar su kuma ta yi karatun sallar ta a fili. Kaga kenan mun fara gane mace ya halatta ta yi wa 'yan uwanta mata limanci, amma za ta wuce gaba ne yadda maza suke wucewa gaba? A'a, ita ma za ta zo ne cikin dawo ne cikin sahu, sahun farko ya sahu hagunta da dama, ita tana tsakiya, sahun baya kuma ya ƙara ɗorawa a ci gaba da tafiya a haka. Ya ƙara cewa wa bihi ila Yahya bin Sa'id al-Qattan, ice haka dai mun yi ruwaya ta wannan hanyar zuwa Yahya bin Sa'id al-Qattan an Sa'id bin Abi Aruba an Qatada, ice anna Umm al-Hasan bin Abi al-Hasan haddathathum. Wannan rawiya ɗin ta musu hadisi tace anna Umma Salamata Ummul mu'minina kanat ta ummuhunna, ta kasance Ummu Salama tana yi musulmanci, a'a tana yi musulmanci fi Ramadana wa taqumu ma'ahunna fi saffi, tana tsayuwa tare da su a cikin sahu, tana musu qiyamu Ramadan wa Ummu Salama. Haka dai Imam Ibn Hazm ya ce hiya khairatu thiqatu thiqati, wannan wanda ta yi ruwaya daga Ummu Salama ita ce mafi alkhairin tabbatattun mataye a cikin ilimin hadisi. Ice wa hadha isnadun kadhahab, ice kai wannan sanadin da na kawo ma fa a fage na inganci sanadi ne kaman zinari, ina jin an gani babu kura a kansa. Ya ƙara kawo wata ruwayar wanda shehinsa a cikin ruwayar shine Humam, har kan wato ainihin Tawus, ike cewa kanat Aisha Ummul mu'minin tu'adhdhinu, Aisha uwar mu'minin ta kasance fa tana yin kiran sallah wa tuqimu, kuma ta yi iqama. Kaga wannan ashe mata suna kiran sallah ko isu isu mata, Allah ya sa ana gane. Ice da dai wannan sanadin har zuwa kan Abdurrazzaq daga Sufyanu Thauri daga Ammar Ad-Duhni daga wato ainihin Hujaira binti Husayn tace ammatna Ummu Salamata Ummul mu'minin fi salati al-asr, tace Ummu Salama Ummul mu'minin ta yi mana limanci a sallar la'asar. Ana jin an gane. Imam Ibn Hazm ya ce mun dai rawaito wannan ta hanyar Waki', ta hanyar Sufyan da wannan isnadin. Ice haka kuma daga Abdullahi dan Abbas ta ummul mar'atun nisaa wa taqumu wasatuhunna. Abdullahi dan Abbas ya ce mace tana wa mata ɗan uwanta limanci kuma ta tsaya a tsakiyarsu, ba gaba za ta wuce kamar yadda maza suke ba. Haka ya ce daga mun rawaito daga Abdullahi dan Umar shi ma kana ya amuru jariyatan lahu ta ummu nisa'ahu fi Ramadan. Abdullahi dan Umar yana umartar wata baiwarsa ta yi wa matansa limanci a cikin watan Ramadan.
Ina jin an gane. Haka ya ce Imam Ibn Hazm har ila yau, ya ce daga Imam Ata da Mujahid, ice da Al-Hasan, a'a, ice daga da kuma ya sunansa, duk mun rawaito jawazu imamatil mar'ati lin nisa'i fil faridati wat tatawwu. Mujahid, Imam Ata, Imam Al-Hasan Al-Basri duk suna faɗa halak ne mace ta yi wa ‘'yan uwanta mata limanci, amma wata ƙumu wasatuhunna fi saffi, ta tsaya a tsakaninsu a cikin sahu. Yace daga Imamun Nakha'i da Ash-Sha'bi, su ma suke cewa la ba'asa bi an tusalli al-mar'atu bin nisa'i fi Ramadan. Yace ba wata matsala mace ta yi wa wato ainihin ‘'yan uwanta mata limanci su yi sallar tarawih a cikin watan Ramadan. Wata ƙumu wasatuhunna, ta tsaya a tsakaninsu, kar ta wuce gaba yadda maza suke. Imam Ibn Hazmin ya ce wa qala al-Auza'i, ice Imam al-Auza'i ya faɗa, ice wa Sufyanu Sauri, ice da Sufyanu Sauri, wa Ahmad bin Hanbal, da Imam Ahmad bin Hanbal, ice wa Ishaq bin Rahuya, ina cikin malaman Imam Muslim, Imam Ahmad ma yana cikin malaman Imam Muslim, ice wa Abu Thawri, da Abu Thawr, ice yustahabbu an ta'ummal mar'atu nisaa. Ice suka ce mustahabbi ne mace tewa ‘'yan uwanta mata limanci. Wato kun ga layin da Imam Shafi'i ya bi ko na cewa sunna ne yin haka. Wannan kuma kusa yake yi wa Malikawa. Ina jin an gane. Ya ce wata ƙumu wasatuhunna, wata ƙumu wasatahunna, za ta tsaya a tsakiyarsu. Sai ya karkare zancensa. Ba ya kawo mana maganar su a limancin Aisha radiyallahu anha, Ummu Salama, maganar Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar ko? To sai yake so ya wata kusa, ya ce ma na'lamu liman iha min at-taqaddum hujjatan aslan. Ice ba mu samu ba dangane da cewa mace ta wuce gaba in za ta yi limanci, ice ba mu samu wani abu da ya hana ta ba. Ai duk abin da ya koro cewa suke ta tsaya a tsakiyar su ko? To ice ba mu ga wani dalili da ya hana ta ta wuce gaba kamar namiji ba. Allah ya sa an gane. Me yake so ya gaya mana? Duk abin da ya koro ba dalili ba ne? Eh? Dalili ne. Akwai wani da zancen sai yake zama hujja a addinin musulunci ba manzon Allah ba? Eh? To duk zancen da aka koro an faɗi zancen annaba a ciki? To abin da yake so ya gaya ma kenan. Kowaye ya magana in ba annabi ba ne ba hujja ba ce. Ina jin an gane. Saboda haka ya ce wa hukmuha indana at-taqaddumu amama an-nisa. Ice mu hukuncinta a wajenmu in za ta yi limanci wa ‘'yan uwanta mata ta wuce gaba, yadda namiji yake wucewa gaba a wajen ‘'yan uwansa maza. To a nan ma sai mu ƙara gane, ashe maganar mace ta tsaya a cikin ‘'yan uwanta in za ta yi limanci da ta wuce gaba, menene saɓani? Imam Ibn Hazmin da wanda suka bi layinsa suna ganin za a yi sallah ne kamar yadda maza suke zuwa su ma su yi sallah. Wa'anda muka koro zantukansa a baya suna ganin su kuma za ta koma ne cikinsu. Ina jin an gane. Ice la siyama wa huwa qawlu jama'atin min as-sahabati kama awradna. A kafin nan ice wa ma na'lamu liman mana'a min imamataha nisaa hujjatan aslan. To ya dawo kan Malikawa. Ba ya faɗa ba, Imam Malik ya ce ba za ta yi ba kwata-kwata, ba za ta har ‘yan uwanta mata. Sai ce to wanda suke hana mace ta yi wa ‘yan uwanta mata limanci, mun bincika zantukarsu da duk abin da suke faɗa. Ice ba mu ga wani dalili da suka dogara da shi ba, kawai magana ce ne ake faɗanta. Sai ya ce wala siya, Ice tun ba ma idan kai duba ba cewa wa huwa qawlu jama'atin min as-sahabati kama awradna. Ice tun ba in ka duba ba cewa maganar halaccin mace ta wa ƴan uwanta limanci maganar fa wasu ne daga cikin sahabbai kamar yadda muka kawo maka. Ai za a iya ce mar ba yanzu ka saba maganar sahabban ba dangane da ka tsaya a tsakiyarsu, shine yanzu kuma kake hujja da maganarsu. To ya san za a faɗa haka, zai yi bayani. Sai ce wala mukhalifa lahum yu'rafu, ice babu wani sahabi da muka sani ya saba musu. To a can kuma an samu wanda ya saba musu. An gane? Ba mu samu ba wani sahabi da ya saba wa su Ummu Salama da suka ga suna yi wa mata limanci, wani sahabi ya ce ba a yi. Ice ba mu samu ba min sahabati radiyallahu anhum ajma'ina aslan, ice kwata-kwata ba mu samu ba. Ice wa hum, ice su ɗin fa wa'annan ba Malikawa da suka saba maganar wa'annan sahabban wanda ba a samu sahabin da ya saba musu ba, yu'azzimuna haza, suna girmama irin wannan zancen. Idan aka samu Malikawa daga cikin hujjojinsu masu ƙarfi ko shine su kama wani aiki musamman na Abdullahi ɗan Umar ko Umar bin Al-Khattab, sannan a bincika kakaf ba a samu wani sahabi da ya saba masa a aikin ba. Za su ce ma aikin wane ne kuma ba a samu wanda ya saba ba, baka isa ka tashe su daga kai ba. Sai ce to gashi abun mamaki, mun ka musu irin wannan zancen na sahabbai, kuma a ciki har da maganar Abdullahi ɗan Umar ɗin da yake halatta mace ta yi wa mata ‘yan uwanta limanci, kuma ba a samu wani wato ainihin daga cikin sahabbai da ya saba musu ba. Ice suna girmama irin wannan zancen, amma iza wafaqa ahwa'ahu, idan ya daidai da san zuciyarsu. Amma in ya saba abin da suke so za su saba, kamar yadda ya faru a nan. Ice wa yarawnahu khilafan lil ijma', kuma suna ganin wanda ya saba masa ma ya saba wa ijma'i, amma su a nan sun saba. Ice wa huwa sahlun alaihim khilafuhum idza lam yuwafiq ahwa'u. Ice amma abu ne mai sauƙi su saba mar idan bai daidai da fahimtar sa ba. Yace wa billahi ta'ala tawfiq, ice dace yana gurin Allah subhanahu wa ta'ala. A taƙaice kenan yanzu mun fuskanci haramun ne mace ta yi wa maza limanci, ya halatta ta yi wa ‘yan uwanta mata limanci. Idan za ta yi wa ‘yan uwanta mata limanci, maganganun wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai, za ta tsaya a tsakiyarsu da aikin wasu daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Hazm ice sun aikata haka, amma idan ta wuce gaba kuma ta yi musu sallah, ice ba mu ga wani abu da ya hana ta ba. Saboda haka mu muna kan asalin yadda ake sallah, limami ya wuce gaba, za ta wuce gaba kenan. A nan ma akwai zance guda biyu. Allah ya sa a abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada a ciki. Sai mu ɗora karatun. Malam ya ce wa an Anas radiyallahu anhu, an rawaito daga Anas Allah ya ƙara yadda da shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce rusu sufufakum, rusu ku daidaita, daidaito. In an ce rusu ku daidaita, daidaiton da ya kai matuƙa kamar daidaito na ginin bulan siminti. Ina jin an gane yadda za ga a bulan siminti in ƙwararren magini ya zo ya gini ya shirya shi, wani ya shiga cikin wani, za a ga ya tsaru yana burge ka, sai ga kamar ma a bashi haka kar a yi mar filasta. Ina jin an gane. To haka ku shirya ku wato ainihin daidaita, matuƙar daidaitawa su kufa kun sahun. Annabi umarni yayi wanda ya nuna wajibi ne daidaita sahu din. Wa qaribu bainaha, ku kusanto tsakanin sahun naku, kada a yi sahun farko a tafi kuma can baya a ce a nan za a yi sahu na biyu bayan ga fili a gaba da za a iya ƙara yin wani sahu.
A kusanto sahun ya zama daidai da daidai, iya inda 'yan sahu na biyu za su bari a gabansu shine gurin da za su yi sujjada. Haka sahun zai ta tafiya, shine kusanto da tsakanin sahu. Annabi ya ce wa hadu bil a'naqi, ku saita, ku jera a'naq wuyoyinku. In kun zo, bi ma'ana ku jera kafaɗunku, da jera kafaɗunku ne su saiti akan layi, wuyoyin kuma za su saitu akan layi. Bi ma'ana a yi layi a daidaita, kar wani ya ciki ko wani ya waje. Wannan bayanin mun yi shi dalla-dalla lokacin da muke karanta Umdatul Ahkam. Ina jin an gane. Wannan hadisi din rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Ruwayar Imam Abu Dawud ne da Imam Nasa'i. Imam Ibn Hibban ya ce hadisi ne wanda yake ingantacce. Hadisai sun tabbata birjik da annabi yake jan kunne da tsoratarwa dangane da karkatar da sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai ku daidaita sahunku ko Allah ya saba zukatanku, ya zama na ba za ku taɓa yin daidai ba. In wannan ya ga zama ya kamata a yi, sai wannan ya ce tsayuwa ya kamata a yi, ku yi ta rigingimu. Ina jin an gane. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai kabbarar harama kenan, kawai sai ya ga wani a sahu, ba fa fitowa ya gaba ɗaya ba, kirjinsa ya turo ya fito gaba. Annabi ya dinga faɗa. Duk in ka kalli wannan za ka fahimci cewa wajibi ne daidaita sahu a cikin sallah. Amma a yanzu za ka tarar ba mu ɗauki wannan a komai ba, za a ga an lalata sahu. Kaga mutane ma an tada sallah, wasu sun yi baya sun ki shiga sahu, wasu, ina jin an gane, kamar yadda ne bayani wancan satin, wani ya je baya can ya sa wayarsa caji yana gadinta saboda ita ba zai shigo ya sahu ba. To za mu karanta ruwaya a gaba mu ga ya sallarsa. Ina jin an gane. Wannan hadisin kenan. Abu na farko, yana nuna mana wajibcin daidaita sahu a cikin sallah. Ina jin an gane. Malam ya ce wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu, an rawaito daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kare yadda da shi, qala ici qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce khairu sufufin rijali, mafi alkhairin sahun mata, awwaluha, na farkonsa. Saboda shi su a khairu sufufin rijali, mafi alkhairin sahun maza, awwaluha, na farkonsa. Saboda su maza suna fara sahu ne daga ina? Daga bayan liman ko? Su kuma mata za su faro nasu sahun daga can bayan ƙarshen masallaci. Idan aka taho, aka taho, in aka cike, za ka ga sahun mata na farko shi ya fi sahun mata kai na ƙarshe shi ya fi nesa da maza. Sahun maza na farko kuma shi ya fi nesa da mata. Ina jin an gane. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin sahun maza shine sahun farko, wato sahun bayan liman kenan. Ya ce wa sharruha, mafi sharrin sahu kuma na maza ɗin, akhiruha, sahun ƙarshe na maza ɗin. Ya za a ce mafi sharri? In an ce mafi sharri fa kenan gaba ɗayan sahun sharri ne kenan. Wanda ya fi sharri shine wannan. Ina jin an gane. Duk lokacin da ka ce mafi sharrin gidajen unguwan nan, kana nufin gida sauran ma duk sharri ne, amma wanda ya fi kowa sharri shine za ka yi bayani yanzu. To me ake nufi da wannan maganar wa sharruha? Kenan gaba ɗaya sahun maza sharri ne? A'a. Me ake nufi da wa sharruha? Ana nufin aqalluha ajran, mafi ƙarancin lada a sahun maza shine sahun ƙarshe. To kuwa abin da zai tauye ma lada ai kan ba alkhairi ba ne a gurin ka, sharri ne. Shi yasa aka yi amfani da wa sharruha. Allah ya sa an gane. A'a, wa khairu sufufin nisa, mafi alkhairin sahun mataye kuma, akhiruha, shine na ƙarshe, wa sharruha awwaluha, Mafi sharrinsa kuma na farko shine wannan wanda ya fi kusa da maza. Ina jin an gane. To wasu daga cikin malamai suka ce abin da ya sa aka ce wa sahun mata na maza na ƙarshe shi ya fi sharri saboda ya fi kusa da mata. Abin da kuma aka sa aka ce wa sahun mata na farko shi ya fi sharri saboda ya fi kusa da maza. Wannan ba Allah ne faɗa ba, ba manzon Allah ba. Suka ce wannan dai shine dalili a fahimtarsu. To wannan idan aka tafi akan wannan shine dalili, to kenan wannan hadisin baya aiki lokacin da mata suke sallah isu isu. Eh? Yana nan yana aiki har lokacin da mata suke sallah isu isu. Idan mace ce za su yi gaba, za a yi sahu irin na maza, to ba za dai a karanta musu ba. Mafi sharri na farko shine sahu na ɗaya kenan, mafi akai mafi sharri na ƙarshe.
Mafi sharri shine
Mafi Wa khairu sufufin nisa'i akhirwa, mafi sharri, mafi alkhairi na ƙarshe, mafi sharri na farko, ba za a gaya musu ba kenan su ne.
na farko. Su ne babu wannan.
Eh, haka wasu malamai suka faɗa, haka wasu malamai suka faɗa. Ina da an gane. Ba ma kuma za ka tsaya ba akan doron hadisin ba, yana nan za a gaya musu. Ina jin an gane. Wancan tawili ne da kan baka da aya baka da hadisi. Ina jin an gane. Wannan hadisin yana ƙara nuna mana maza da mata tare suke sallah a cikin masallaci, ba a ware masallacin mata. Ina jin an gane. Tare ake sallah a masallaci, wanda ya ware kuma shi ake bi bashi ya kawo dalili. Rawahu Muslim wa Imam Muslim. Wannan hadisin yana nuna mana kuma falalar wani sahu ya fi falala. Sahun maza kan hadisai sun tabbata akan falalar sahun farko. Ina jin an gane. Sannan a sahun farkon kuma hagu ne ko dama ne ko falala? Dama. Yawwa. Saboda haka in ka zo sahun farkon ma kai ƙoƙari ka nemi dama, ka bawa sauran hagu. An gane? Yawwa, ka bawa makarantu hagu. Malam ya ce wa ibn Abbas radiyallahu anhu, an rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas. Qala, ya ce sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na yi sallah tare da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi, zata lailatin, a wani dare, ya ce fa qumtu an yasarihi, sai na tsaya a hagunsa, fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ra'si, sai Annabi ya kama kaina, min wara'i, ta bayana, faja'alani an yaminihi, sai ya dawo da ni damansa. Muttafaqun alaihi, hadisin Bukhari da Muslim. Wannan hadisin yana koya mana ne lokacin da za a yi sallah, limami da mamu ɗaya, liman da mamu ɗaya namiji, a ina za ka tsaya? A hagu ko a dama? A dama. Don haka ne Annabi ya kamo shi ya jawo shi daga hagu ya dawo da shi dama. Malamai kuma suka ce wajibi ne a dama za a tsaya. Suka ce ba daban wajibi ba ne, yaushe akan abin da yake mustahabi ne Annabi zai kama shi a cikin sallah yana jansa daga can ya dawo da shi can? Wasu malamai suka ce a ku gano ba ne, wannan hadisin dai yana nunawa ba wajibi ba ne ka tsaya a dama, za ka iya tsaya a hagu. Suka ce ba a hagun ya fara sallah ba, a hagu ya fara sallah ko ba a hagu ba? A hagu. Amma da Annabi ya jawo shi ya ce to sake tada sallah, ka canza sallah tunda lokacin da ka tada sallar ba ta yi ba. Bari tambaye ku, ya halatta a yi sallah ba alwala? Yawa. Sai wani ya zo ya fara sallah ba shi da alwala. An gane?
Sai da ya raka'a ɗaya sai ya tuna baya da alwala. Wannan raka'ar da ya ɗaya ta yi? Saboda me? Saboda bai da alwala, kuma ba a sallah sai da alwala. To shikenan, idan wajibi ne ita sallah sai dai ka bi liman a dama ba a hagu ba, to ya fara yi a hagu, ko kun ce wajibi ne, sai kuma igano abu ashe a hagu nake, dama zan dawo. Kenan wannan sallar da ya fara ba ta ɓaci, sai ya dawo dama ya sake ta da sallah. In haka kuka ce, to ba haka annabi isa aka yi ba, haka suka ce. Imamu San'ani ya ce a ai bai sani ba ne, wal jahal uzur. Ice bai sani ba ne ba, jahilci kuma uzuri ne. Mu ma sai mu ce muku yanzu idan mutum ya yi sallah da gangan, ya yi magana da gangan a sallah, ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba? In yi kuma ba da sani ba ba, shi jahili ne, bai san ba a magana a sallah ba, sai ya magana, sallarsa ta ɓaci? Ba ta ɓaci ba. Saboda wannan balaraban ƙauyen da ya zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi atishawa a sallah, ya ce yarhamukallah, sahabbai suke kallon sai ce me ne kuke wani harara ta ne ana sallah? Kuma annabi bai ce mar ka sake sallah. To wato da yake na yanzu za mu tafi kan cewa wajibi ne idan za ka yi sallah daga kai sai limamin ka, ka tsaya a ina? A dama. Wanda jahilci ya sanya bai san a dama ake tsayawa bai tsaya a hagu. In kafin a idar da sallah ne, sai a dawo da shi dama yadda annabi yawa wannan sahabi din. Idan sai da aka idar da sallah tukunna aka ce au au, ai kai a hagu ka tsaya, sai ka ce oho, sallah ta tayi. Daidai ike da wanda ya kalli yamma bai sani ba, sai da ya idar da sallah sai aka ce ai kai ba gabas ka kalla ba, yamma ka kalla, sai ka ce bai sa ku tunan ba kan idan ta wuce. An gane? Yawa. Wannan hadisin abin da yake karantar da mu kenan. Malam ya ce wa an Anas radiyallahu anhu, haka dai an rawaito daga Anas, Allah ya kare yadda da shi, kala ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yayi sallah, bi ma'ana ya tada sallah. Fa qumtu ana wa yatimu khalfahu wa Ummu Sulaimin khalfana. Yace sai na bi manzon Allah sallah. Fa qumtu, sai na tsaya, ana ni wa yatimun da wani maraya, khalfahu, a bayan annabi, wa Ummu Sulaimin khalfana, Ummu Sulaim kuma tana bayan mu. Kun ga abin da Imam Ibn Hazm ya ringa faɗa a Muhalla ko? Ina mace take tsayuwa za a yi sallah a bayan maza? Yanzu wannan sallah ce za a yi ta, annabi sallallahu alaihi wasallam limami, ga mamu ya wuce mutum ɗaya, an gane, mutum biyu ne, da kuma mace ƙwaya ɗaya, yaya za a yi? Shi ne hadisin yake karantar da mu. Wannan mazan su biyu za su zo su tsaya a bayan liman, ko su uku ne, ko su huɗu ne, ko su 1000 ne, ko 5,000, ko miliyan 5, za su yi sahunsu a bayan limami. Ita kuma wannan matar ita ɗaya tal za ta yi sahunta ita kaɗai a baya. To wannan ma ba girmama ma mace ba ne ba. Kai yanzu ba kai in kai namiji ne ka je kai kaɗai kai sallah a baya ba, sallar ba ta yi ba. Amma idan ita ce ba ta yi. Ina jin an gane. Ita za ta tsaya a baya can ita kaɗai. In wata macen ta zo sai ta yi sahu da ita, sai ta yi sahu da ita. In sahun ya cika, sai kuma a yi wani sahun a gabansu. Su mata sahunsu gaba yake yiwuwa, ko mu kuma maza sahunmu baya yake yiwuwa, sai a zo a haɗa a tsakiya. Shi ne abin da Anas yake gaya mana. Malaman fiƙihu suka ce wannan hadisin yana nuna ma ashe ana sa yaro ma a sahu, kuma an yadda shi ma ɗaya ne daga cikin mamu, zai zama a yi itibari da shi.
Saboda me ya ce? Ka kalla hadisi, ya ce wa yatimun khalfahu, a ya ce ana wa yatimun, ni da wani maraya. Imam San'ani ya ce ai ba a ce mutum maraya sai in kan ya balaga. Duk wanda ya balaga sannan babansa ya mutu ba maraya ba. A Kano ne za ka ji wani shekararsa 63 sai ya yi magana sai ce haba, ni ba maraya ne. Wallahi kai ba maraya ba. Duk wanda ya balaga to ba maraya ba. Sai ce to tun da aka ce ana wa yatimu, kenan bai balaga ba, bai kai shekarun balaga ba. To kuma ga su annabi ya ɗauke su a matsayin sahu, kenan ana itibari da sahun yaro. Amma mu koma karatun wancan satin, yaron da yake da tamyizi yana iya gane ina da tsarki ban da tsarki. Yanzu sallah ake, ba lokacin wasa ba ne. Ina jin an gane. Ba yaron da za a yi sahu da shi ana sallar sai ya tafi ya gama kewaye a masallaci ya ƙara dawowa, wannan ba shi ake magana. An gane? Yawa. Hadisin muttafaqun alayhi, hadisin Bukhari da Muslim ne, wal lafzu lil Bukhari, lafazin kuma na Imam Bukhari ne. A cikin hadisin akwai sahabiya mai girma wanda ita ce Ummu Sulaim. Sunanta Mulaika, sunanta Mulaikatu, Mulaikatu, sunanta Mulaikatu. Annabi yana zuwa gidanta, a wannan zuwa gidan nata ne ma ya musu wannan sallah din. Sahabiya ce mai girma, mahaifiyar wato ainihin Anas. Ita ta je ta kai Anas almajirci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman tarihi suka ce da lokacin da Annabi ya iso Madina ne, kowa yana kai wa Annabi kyaututtuka, ita ba ta da abin da za ta bayar, sai Anas take da shi, kawai ta kama shi ta je ta kai. Ina jin an gane. Kuma sai hakan ya zame mata alkhairi. Wasu daga cikin malaman tarihi suna cewa ita ce dai kuma mahaifiyar Bara'u bin Malik, wasu kuma suna cewa ba ita ce mahaifiyar Bara'u bin Malik ba. Idan ita ce ma ya tabbata ita ce mahaifiyar Bara'u bin Malik, wannan kuma zai zame musu Ummu Sulaim, zai zame wa mata Ummu Sulaim za ta zame musu aya abun koyi wajen tarbiyyar ɗa namiji ya zama jarumi. Dan mahaifiyar Bara'u bin Malik ita ce ta taka dauri mai girma wajen zamansa jarumin da ya zama. I zama jarumi da mutuwa sai ta gama baza tarko zai zo ya fita kai ya wuce. Ina jin an gane. An ga yanda mutuwa ta yi tarko a cikin hadiqatul maut, aka jefa shi ciki kuma ya shiga itaka tarkon mutuwa kuma ya fita. An gani a cikin yaƙoƙin Farisawa da aka je, lokacin da wata ƙugiya ta ɗauki ɗan uwansa Anas mai hadisin gabanmu, da wuta tana ci a ƙugiyar ta yi sama da Anas, an fidda rai da shi ya yi shahada. An ga yadda Bara'u ya tsallan baɗake ya kama wannan ƙugiyar da wuta a jikinta, ya ciro ɗan uwansa Anas. Malaman tarihi suka ce da ya sauko ya buɗe hannunsa babu nama sai kashi. Bara'u bin Malik, ina jin an gani, jarumi na yankan shakku shine sai a ɗaya daga cikin umara, in ban manta ba sai na Umar ko waninsa, ana faɗar irin maganar akan Khalid bin Walid, ana faɗar ta akan Bara'u bin Malik. Ya rubuta wa gwamnan kwamandansa, ya ce ka daina ɗora Bara'u akan kwamandancin sojoji, ya daina jagorantar sojoji, don yana jan su ne su shiga cikin halaka. Duk inda maza suke tunanin in sun shiga za su mutu, to Bara'u zai shiga. A ina ya samu wannan? Rainan da mahaifiyarsa ta yi masa. Malaman tarihi suka ce wata ran ta zo tana daka masa kashi, ɗaya daga cikin 'yan uwan mahaifinsa suka zo suna faɗa, so kike ki kashe shi, wannan wani irin abu ne? Ta ce ina mar haka ne don ya girma ya zama jarumi. Kuma sai ya girma ya zama jarumi, yake Allah ya ɗaukaka addininsa da shi. Ina jin an gane. Shi isa in ana zancen yaƙi ne inda hankakin mutuwa suke cin kasuwa, a nan kake ganin Bara'u bin Malik. Amma ana rawayar hadisi, a ina ka taɓa ji mun karanta hadisin sa tun da muka fara karatun da kawo yau? Ina jin an gane. To kai ma ka lura duk abin da ka ƙware a ciki ka tsaya a kai ka iya. Kar ka dinga tafiya cikin inda baka iya ba, kai baka tsaya ka ƙware a naka ba, kuma baka iya wancan ba.
Wannan kuma raddi ne ga mataye da suke mai da ƴaƴayensu a kusa. Da ya yi kuka, me aka yi ma ta ya kuma ya ita zo za ta tare mar, a'a, ki bar shi ya je gwagwarmaya ya zama jari. Ina jin an gane. In ya zo miki da kukawa da ne da ke ni, ka gaya mar kar ka ƙara zuwan mu, duk wanda ya dake ka karama, wuce i gaba. Baka ja Hausawa ba ma suka ce wai uwar rago ake wa jaji, uwar gwani ko sai la haula. In kika mai da ɗanki rago, to shine za a buge shi a zo a miki jaje, ki ya haƙuri wance. Amma in ɗanki i zama jarumi, i zama gwani, wai sai dai a rubuta masa la haula maganin baki ana baki. To Ummu Sulaim kenan. Malik ya ce wa Abi Bakar, haka an rawaito daga Abu Bakar radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda da shi, annahu ta'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam, shi din ya tike, shine intaha, ya tike ila nabi, zuwa ga annabi. Ya ke nufi kamar yanzu kana tahowa wajen daga gidanka, daga inda kake, in ka zo nan sai a ce ka tike a wajen, bi ma'ana ka iso wajen. To ya isa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa raki'un, alhali annabi yana cikin ruku. To ga wata rigima. Ya zo annabi yana sallah yana ruku'i. Faraka, sai ruku'i qabla an yasila ila safi, sai ruku'i kafin ya isa cikin sahu. Yana jin tsoro kada kan ya ƙaraso cikin sahu annabi ya ɗago, kawai sai takbiratul ihram, Allahu akbar. Bai fa iso cikin sahu ba, ya dai shigo masallaci, sannan Allahu akbar ya shiga cikin ruku'i. Ina jin an gane, bai shiga cikin sahu ba, qabla an yasila ila safi. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi da yawan nan ruku'i ya shiga sallah din, sannan sai ya taho a cikin ruku'i din, sai ya zo ya iso cikin sahu, ba tsayawa ya a can ba, an gane, ya taho ya zo cikin sahu yana cikin ruku'i. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci ya tabbata a gare shi ya ce da shi, bayan ya idar da sallah kenan ko, sai annabi ya ce da shi, zadaka Allahu hirsan, Allah ya ƙara ma kwaɗayin lada da riskar rukuni, wala ta'ud, wala ta'ud, a wata ruwaya wala tu'id. Kowanne da ma'anarta, kuma kowanne akwai malaman fikihun da suka makale a bayanta suka faɗi wani abu. Wala ta'ud, kar ka ƙara, an gane. Wala tu'id, kar ka sake sallah. An gane bambancin? Yawa. To annabi ya ce da shi, Allah ya ƙara ma kwaɗayin lada, wala tu'id, kar ka sake sallah, sallar ka tayi. Sai malamai suka ce wannan ya nuna ma idan kai sallah a bayan sahu baka shiga sahu ba, sallar ka tayi. Dan gashi a wajen sahu ya tada sallah, ya yi ruku'i a wajen sahu, sannan ya shigo sallah, kuma annabi ya ce la tu'id, kar ka sake sallah, sallar ka tayi. Imamu San'ani ya ce gaskiya babu wani dalili da za a yi wannan fahimtar a wannan hadisi, saboda ai annabin ya ce mar kar ka sake sallah, ashe kenan shi da Abubakar ya zaci sallarsa ba ta yi ba. Ko ba gane me nake nufi ba? Idan Abubakar ya san sallarsa ta yi, me amfanin annabi ya ce kar ka sake sallah? Kenan in annabi ya ce mar kar ka sake sallah, sallar ka ta yi, kenan akwai burbushin cewa Abubakar yana ganin sallarsa ba ta yi ba. To ya za ya Abubakar kuma yi abin da ya san in ya yi shi sallarsa ba ta yi ba? Saboda haka Imamu San'ani ce gaskiyar fassara abin da ya daidai da zahirin hadisin shine dai lafazin wala ta'ud, kar ka sake. Duk da haka sai suka ƙara matsalewa, sai suka ce ai gashi dai annabi bai ce mar ya sake sallah. Yawwa, wala yajuzu ta'khirul bayan an waqti al-haja.
In kuwa ana buƙatar yamar bayani da zai yi bayani, bai kamata annabi ya jinkirta wani bayani da ake buƙatarsa akan addini ba. To gashi bai ce mar ya sake sallah. Wanda yake nuna kenan. Sannan babban matsalar za mu karanta hadisi a baya kuma da ya ce in kai sallar a baya ba ta yi ba, sai suka yi wannan makalewar. To gaskiya abin da za a ce musu shine ba a kuma ce a hadisin bi sake ɗin ba. Ina da an gani. An yadda ba annabi bai ce ma a hadisin annabi bai ce ma ya sake ba. To kuma muna ce muku kuma dai annabi kuma dai a hadisin ba a ce bai sake ba. Amsa ta ɗaya kenan. Idan aka yi irin wannan aka sami ihtimali a cikin hadisi yayin tattaunawa, to da kai da abokin tattaunawa ka dole duk ku ajiye wannan hadisin ku tafi neman wani dalili. Amsa ta biyu shine Abubakar bai san yin hakan ba daidai ba ne ba, wal jahal uzur, sai a ma uzuri irin wanda aka yi wa Abdullahi dan Abbas. Shi yasa annabi ya ma uzuri bai ce ya sake sallah. Idan an fahimci wannan gabas sai mu ƙara dawowa wata rigima. Abubakar ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ruku'i. A hadisin kuma ba a ce ya ramo wannan raka'ar da ya samu a ruku'i ba. To kenan idan ka samu liman a ruku'i ka samu wannan raka'ar. Idan ka samu wannan raka'ar, ya za a yi da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, liman lam yaqra bi ummil qur'an? Yaya za a yi da shi? Idan ka ce a wannan ai wannan liman yake bi ko, to sai mu tambaye ka, idan wani yana bin liman, kar in ce ma a sallah karatun sarari ka makale a wani waje, sallar azhar ko la'asar, sai ya ƙi yin karatun fatiha. Ina da an gani, ya zai iya gyara wannan raka'a?
Sai
Yadda ita zai yi
yadda ita sai gina sabon.
Na wannan yadda ita zai yi, saboda me?
Yadda wannan.
Saboda bai fatiha ba. To shi ma wannan da ya samu rukun bai yi fatiha. Wasu malamai suka ce gaskiya dai hadisin dalili ne, idan ka samu ruku'i ka sami wannan raka'a. Wasu malamai suka ce gaskiya ba dalili ba ne. Abinda kuma kuke cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa, suna cewa ai annabi bai ce marya wannan raka'a bai same ta ba ya ci ta. A to ya za ya gaya min tunda Abubakar ya san dama tunda bai yi fatiha ba bai samu wannan raka'ar ba, kawai zai ci ta ne.
Ya riga da ya san hukuncin.
Ya riga ya san hukuncin, shi yasa ba a gaya mar ba. Me amfanin a gaya mar ya riga ya san hukuncin? Haka za a ce musu. Sannan za a ƙara ce musu, to kuma ba a ce muku ai bai rama ba. Eh, ba a ce ya rama ba, kuma ba a ce bai rama ba. Sannan ma ku kuka sani ma kuma a raka'a ta biyu ke, kuma a raka'a ƙarshe raka'a ɗaya isa shikenan, raka'a ɗaya ta yi kenan, ka samu ba za ka ciko ba saboda ba a ce ya ciko ba. Ya san hukuncin ne kawai ya cika. Ina jin an gane. To amma waccan magana ta farko ita ce abin da irin su Imam Al-Albani suke kai, ya yi ƙoƙarin tabbatar da haka a cikin littafin Irwaul Ghalil, cewa idan ka samu ruku ka samu wannan raka'a. Amma wannan kai tsaye saba wancan hadisin ne Bukhari da Muslim, babu sallah ga wanda muka yi bayani, kuma su Imam San'ani suka ce sallah ana nufin raka'a, duk raka'ar da ba karanta mata Fatiha ba babu ita. Idan kuwa ka zo ka same shi a ruku'i baka karanta Fatiha ba, gaskiya shine daidai yake da ƙarfin dalili daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu kuma hujja ga wani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya samu
Na'am.
Wanda ya samu ruku'u kenan bai samu raka'a huɗu.
Shi ne maganar da tafi ƙarfi da ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai mu yanzu ita muke ta yi.
Eh.
Mutum ya samu ruku'i kawai.
Dan uwa ya ce wanda bai samu ruku'i ba kenan bai samu wannan raka'ar ba. Na ce shi ne fi ƙarfin dalili daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ai ko yanzu ita galibi ita muke yi, yawan masu yin abu baya mai da shi daidai.
Ina jin an gane. Abdullahi dan Umar ya ce kullu bid'atin dalala walau ra'aha an-nasu hasan. Yace duk abin da aka faru a addini bata ne, ko da cincin da mutane suna ganin abu ne mai kyau. Kenan yawan masu yin abu baya mai da abin daidai. Da abin da yake mai da shi daidai shine ka ce e na ce a a yi zube ban ƙwarya ta in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasul. In kuka yi saɓani a cikin wani abu, a koma Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gawaye yake da dalili. Da aka yi saɓani tsakanin malamai a cikin wannan mas'alar, da aka koma cikin Qur'ani da hadisi sai aka tarar ƙarar annabi yana cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Babu sallah. Malamai suka ce as-sala ar-raka'a, la raka'ata, babu wannan raka'a liman lam yaqra bi fatihatil kitab, ga wanda bai karanta fatiha a cikin ta. Ina jin an gani. Na'am. Dan uwa ya ce da lokacin sallar asuba da lokacin sallar isha da ake karatu a sarari da magariba, mamu ba sa karanta fatiha a wannan lokacin yayin da liman yake karatu a bayyane. To me kake so ka ce?
Shi abin da yake so ya ce sallar su kenan ba ta yi ba.
Wannan ai wannan mas'alar ina jin a majalisin nan mun daɗe da riƙe ta ko?
Ai mun wuce da wannan.
Ai mun wuce wannan karatun dan uwa. Ai sai ka karanta ai. Ai sai ka karanta yanzu kai tunda baka nan, abin da zan ce ma ka je ka nemi littafin Imam Bukhari al-Qira'a khalfal Imam. Ka je karanta littafi sukutun da guda sai ka gaji da karatu.
Sai ka cika ta.
Ina jin an gane. Ɗaya daga cikin tabi'ai ita tambayi Sayyidina Abu Huraira. Sayyidina Abu Huraira, limamin fa yayi ruku'i ban karanta Fatiha ba, ya ce kai sai ka karanta Fatiha ba. Ka daina wani ka uzurin wai liman yayi ruku'u, sai ka karanta sannan za ka yi ruku'u. Ina jin ana gane. Wannan kan karatun mun wuce shi ai. Mun wuce wannan karatun.
Ko da ko limamin zai maka nisa.
Na?
Ko da limamin zai ma nisa, sai ka Wasu limaman sauri ne da su, kafin ma ka kammala Fatiha ma sun tafi.
Nisa wani iri? Duk limamin da kake bin sa sallah, kafin ka karanta Fatiha ya yi ruku'u ya ɗago, to bai halatta ka bi shi sallah. Ba sallah yake. Ba sallah yake. Ba ka kai ma baka nan muka tattauna akan hadisin musi'i salati ko? Annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah, kai fa ba kai sallah ba. Ka dai yi caccaken kuciya dai, amma ba kai sallah ba. An gane? Na.
Yanzu dangane da shi wannan magana da aka samu saɓani.
Dangane da wannan maganar da aka samu saɓani wacce?
Malamai suka ce a wanda bai samu ya karanta Fatiha
Wanda bai samu ya karanta Fatiha ba,
ba shi da wannan raka'a.
bai da wannan raka'a.
Kuma wancan wacce aka ce in dai ka samu ruku'u kuma ka samu raka'a.
Eh, to me kake so tambaya?
Yanzu malam, tunda an riga an samu saɓani, in dai har ka samu ruku'un za ka iya kawai barin ta tunda
Dan uwa ya ce malamai sun yi saɓani akan matsalar, wasu suna cewa a iya in ka samu ruku ka samu wannan raka'ar, wasu suna cewa baka samu ba. To za ka iya kawai ka ɗauki ma kowanne, bi ma'ana idan ka samu ruku'un kawai shikenan ka ɗauka ka samu wannan raka'ar. Za ka iya yin haka? Tambayar ku nake.
Eh, saboda saɓani ne.
Eh, an yi saɓani. To bari in ƙara ma, in ka je cikin Irwa'ul Ghalil ma za ka tarra ya kawo har ra'ayoyi fahimta ta tabi'a ya sunansa wasu daga cikin sahabbai ma cewa in ka samu ruku'u ka samu wannan raka'a. To amma me matsala? Sa Abdullahi dan Mas'ud, sa Aisha radiyallahu anha, sai Imam Abu Huraira da wasu su ma sun ce dole sai ka karanta Fatiha. To saboda haka yanzu sahabbai da sahabbai sun yi saɓani. To idan sahabbai kuma suka yi saɓani, ba zancen wani baya zama hujja akan na wani.
Dole duk a ajiye zancensa a koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai aka koma wajen manzon Allah, sai aka tadda shi yana cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Sai ka dawo ka bi ra'ayin wani. Amin. Alaikum salam. Dangane da wannan mas'alar da ake kai ta cewa a wanda ya samu rukuni ya samu wannan raka'ar, dan me ba za mu hujja da hadisin gaban mu ba? Dan uwa ya ce hadisin Abubakar ba zai zama hujja ba, saboda akwai ihtimali a ciki. Ihtimali na cewa idan ka ce Abubakar bai rama wannan raka'ar da ya samu rukuninta ba, sai mu ce kawo hujja. Ka gane? A hadisin akwai inda aka ce bai rama ba? Babu inda aka ce bai rama ba. In ka ce bai rama ba, shi ma wani zai zo ya ce ya rama. To in tanaza'tum, kuma in aka samu tanazo akan wani nassi guda ɗaya a ƙa'idar tattaunawa a wajen malaman fiqh, in aka kawo wani hadisi ko wata aya, ina jin an gane, kowa yana cewa ga ma'anarsa, wannan ya ce ga ma'anarsa, wannan ya ce ga ma'anarsa, to dole ku ajiye wannan aya, ku ajiye wannan hadisin, ku je ku nemo, kowa ya nemo dalili akan fahimtarsa ƙarara wadda take nuna abin da kake faɗa a cikin hadisi. Mu sai muka ce ya rama, me dalilin ku? Sai muka ce ai annabi ya karantar da shi la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Ko
To amma akramakallah, ko tambaya.
Na.
Yanzu misali, wanda ya bi kuma sallah azhar ko la'asar, tunda liman a sarari a sirrance yake yin sallah, ta yaya za a iya san cewar bai samu sallar bai samu fatiha ba?
Na. Na. Ban gane.
Misali sallah azhar ko la'asar, ai liman yana sallah.
Ka ku gane samun fatiha da muke magana? Wai dan uwa ne ya ce, wai yanzu kamar a sallar azahar da la'asar da za ka zo ka bi liman, ai liman a sirrance ke karatu, to ya za kai ka gane baka samu fatiha ba? Wannan ya nuna ma ka san shi abin da ya fahimta da samun fatiha, ka tadda liman yana karanta fatiha. A'a, ba wannan ake nufi ba, kai sai ka karanta fatiha shi ake magana. Saboda haka yanzu in ka zo ka samu limaminka, ka samu mai doguwar ruku'u ne, Allah ya sa ka san shi dama, za ka iya zuwa ka kabbara kuma ka karanta fatiha sannan ka bi shi ruku'u, to ka samu. Ina jin ka gane me nake. Wai kan ba a Akhdari muka karanta da ku kuka karanta ba ne a cikin farillan sallah wal qiyamu laha, da tsayawa domin wa qira'atul fatiha, wa qira'atul fatiha, da karatun fatiha. To me isa a nan kuke zizzirlewa ne? Eh.
Ai malam, sai dai kawai ka hakura, wannan sallar wannan raka'a ta wuce ka. Sai dai mutum kawai ya hakura, amma in kai kabbara kafin kai ruku'u ka karanta Fatiha ba zai yi ba.
A akan samu limamin da za ka karanta kuma ka karanta fatiha kuma ka riske shi. Ƙwarai kuwa.
Na ce a wane lokacin za ka karanta?
A cikin nutsuwa.
A wane lokacin za ka karanta? In yana yi za ka dinga yi ko sai bayan ya gama za ka?
Ga wata mas'ala ɗan uwa ya ce in kana bin liman yana karatu a sarari, yaushe za ka yi naka karatu? Lokacin da liman yake ko kuma sai ka bari ya gama? Akwai waɗanda suka faɗa, yana cikin alƙira'a khalfal Imam na Imam Bukhari, cewa za ka iya ribatar sakatatul Imam. Kun san ya tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya zo ya yi takbiratul ihram, Allahu akbar, za ka ji ya yi shiru. Mun karanta da kuma yake yi du'a'ul istiftah, ko za ka iya ribatar wannan wajen. In ya gama karatun Fatiha kan ya fara na sura yana yin shiru, za ka iya ribatar wannan wajen. In ya gama karatun sura kafin ya yi ruku'u shi ma yana shiru, za ka iya ribatar wannan wajen. Duk idan limaman ku ba sa yi, ka yi lokacin da yake yi aikinsa yake da Allah ya umarce shi, na ka kake da Allah Na'am. Te daga daga.
Wannan amma yawanci kamar misali sallar isha haka da zafi.
Na'am.
Yawancin limamai duk wanda za ka yi.
Dan uwa ya ce yawanci yanzu sallar isha da rami, yawancin limamai duk wanda za ka bi.
Misali sallar da ake a fili.
Eh, sallar da ake karatun addini, raka'a farko, raka'a ta biyu, Za a yi a nutse karatun.
Raka'a ta farko, raka'a ta biyu, za a yi a natse. Shi liman, amma sanda rake ta uku ta huɗu a surance, amma kai aya biyu wani zubin sai ka.
Eh. Eh. Allah ya saka da alkhairi, gaskiya ka faɗa. Za ka ga wallahi limamai kama ka yi. Fatiha a karatun, muna karatun sallah na farko ga ɗan uwa, wai karatun ya fi sauri ne asirance ne?
Ya fi sauri ma.
Ya fi tafiya. Kuma zan yarda da kai saboda in ka koma cikin littafin Akhdari, idan ka bayyana karatu a wajen da ake sirranta karatu, ƙari kai ko rage? Ƙari kai. Kaga kenan bayyana karatu aiki biyu kake, ga karatun ga bayyana shi. Kaga dole zai fi nauyi fiye da in kana aiki ɗaya karatun kawai kake baka bayyanawa. Shi isa suke wannan zari zugar. To kuma gaskiya shine abin da muke faɗa cewa limami in yana wa mutane limanci ya lura da abu biyu: wa'anda yake limanta kar ya uzura musu ya wahalar da su, sallar kuma kar ya tozartar da haƙƙinta. Shine ya sani cewa akwai mamu a bayana da su ma ana nema su karanta Fatiha, ya ringa wato ainihin yin fatihar sayan da kowa zai samu ya karanta Fatiha. Abin da ka faɗa gaskiya ne ma wani lokacin sai sun yi ruku'u sai ga kai sai na ƙara buɗe wuta. Ina jin an gani.
Amma sannan malam, sallar da a rakoyin biyun ƙarshe ai su ma Fatiha suka karanta kawai ba su.
Sannan abin da yake ƙara musu saurayi ba a yi raka'o'in ƙarshe Fatiha kawai suke karantawa ba su shi ma wannan yana ƙara.
Sai ka zo ka
Dan uwa ya ce a hadisi da mun karanta a nan Bukhari da Muslim, ju'ila innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bi.
Sai ka zo Imam ya gama karatun na ƙarshe.
Na.
Ya gama karatun kuma ga kana shigowa masallaci.
Na.
Kuma ba ka zai je. To kai a yayin da ka shigo ya za ka yi yanzu kuma?
Dan uwa ya ce an ce an sanya liman ne kaɗai don a yi koyi da shi. Kai ka shigo masallaci liman ya gama karatu zai tafi ruku, ka kabbara sallah. An gane? Sai ita kurku an ce ma an sanya shi ne don kai koyi da shi. Ni kuma na zo ɗazu na ce idan ka zo za ka iya kabbara ka fara karanta fatihar sannan ka bi shi ruku. To ai ba kai koyi da shi ba, ya tafi ruku ka tsaya. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a yi wa abin halitta ɗa a cikin saba wa mahalicci. Yanzu ai Allah ne ce ma ka karanta Fatiha, to sai kai saba wa Allah ka ki karanta Fatiha kai wa liman da'a. Eh?
Wata rana kawai malam ya ma haƙura kawai kan ma ya bi sallah sai ya gama.
Dan uwa ya ce masala kawai kar ya bi sallan nan, idan ya dago ya yi. To ai kuma ka saba na hadisin annabi. Yawwa, za mu karanta hadisi da ku a gaba.
Ya bi shi kawai
Annabi ya ce duk yanda ka zo ka samu liman ka bi, abin da ya wuce ma ka cika.
Na raka dai ka ci ko ta kawai daga baya.
Wannan raka'a dai ka ramu ta. Abin da na faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, abin da ne kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu